Na 85. Mai tambaya yana cewa, kam shu'abul iman, nawa ne rabe-raben imani, wato rassa na imani? Idan aka ce abu kaza imani ne, abu kaza imani ne, to abu nawa ake samu ya zama adadin abubuwa na imani? Wannan tambaya ce wato mai ɗauke da ma'ana sosai. Malam sai fara kawo mana aya ta Allah subhanahu wataala ta cikin suratul Baqara, aya ta 177, inda Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ce, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wannan aya kamar da kuke gani, Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya jero wato shu'abul imani, abubuwan da ake a samu imani. Sai Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya fara da abin da mutane suka ɗauka, don kana yin wannan ka ƙure musulunci, wato shine yin sallah. Don da yawa mutane abin da suka ɗauka kenan, in dai kana sallah, kana sallah biyar babu fashi, to ka gama cika ma'anar musulunci. Allah maɗaukaki sai ce ba haka ba ne. Laisal birra, ba wai biyayya ba ita kaɗai ce, ba wai yin musulunci shi kaɗai ne, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ku dinga sanya fuskokinku kuna fuskantar ɗakin Allah da mafaɗar rana, mafitar rana da faɗuwarta. Wato duniya ta zagaya ana ta kallon gabas a wajen wasu, wasu na kallon yamma, ana duban ɗakin Ka'aba ana ta sallah. To ba shi kaɗai ne musulunci ba. Idan ka karanta wannan aya sai ka ƙara fahimtar cewa yau kusan mutane haka suka ɗauka. Za a cika masallatai a yi ta sallah, amma babu wata ɗabi'a da aka riƙe ta musuluncin in ba sallah ɗin ba. To Allah Maɗaukaki sai ke cewa don ka riƙe sallah kana ta yi ba shi ne ma'anar ka gama cika musulunci ba. Sai ya ce walakinnal birra, amma ita biyayya ga Allah, yin musulunci shine ga wanda amana billahi, mutumin da ya imani da Allah. Abu na ɗaya kenan. Ba a zo kan maganar sallah ba. Sallah ba ita ce number one ba. Abin da yake number one shine imani da Allah. Imani da Allah shine gaba ta farko da musulunci.
Wal yawmil akhir, na biyu shine imani da lahira. Idan mutum bai imani da lahira ba, nan ya cika masallaci yana ta sallah, bai yi komai ba. Sai mutum ya imani da lahira, ya yarda cewa lahira akwai hisabi, lahira akwai bincike. In ya cuci mutum, to sallar da ta yi ba za ta masa amfani ba. In ya zalunci wani, ya san sallar ba za ta masa amfani ba, domin an je lahira za a karɓe sallar tashi a ba mu wani. Kaga ya tashi a tutar babu kenan. To me amfanin cika masallaci kuma mutum bai imani da ranar lahira ba? Mutum yana abin da ranar lahira zai tashi a tutar babu, domin amfanin sallar? Wal mala'ikati, sai mutum ya imani mala'iku, ya yarda cewa mala'iku suna nan, akwai kiraman katibina, akwai masu binsa suna rubutu, ya alamuna ma taf'aluna, suna sane da dukkan abin da kuke aikatawa. Idan har ka imani mala'ika na tare da kai, yana rubuta duk abin da kake yi, mutum zai iya zaluntar wani? Ba zai iya ba. In dai imanin na gaskiya ne, ba za ka iya ɗaukan kayan wani ka ɓoye ya zama naka, alhalin an ce duk motsinka mala'iku suna rubutawa. Domin amfanin sallar da kake yi, ka yi sallah, mala'iku kuma sun rubuta ka cuci wani, ranar lahira za a karɓe ladan sallar a ba ma wanda ka cuta. Domin amfanin sallar? Kun ga akwai matsala. Ya ce wan nabiyina a wal kitabi tukunna, mutum ya imani da Alƙur'ani, da littafin da aka saukar masa, ya yi imani da shi. Idan mutum ya imani da Alƙur'ani, kaga ba zai cuta ba. Wan nabiyina, ya yi imani da annabawa, cewa Allah ya aiko annabawa, ya aiko annabi a kowane zamani, ya koya masa, ya sanar da shi wannan labari. Akwai lahira, akwai hisabi, akwai karɓan haƙƙin wani. Bayan ya waɗannan abubuwa guda biyar, sannan na shida, wa atal mala ala hubbihi, ya kashe dukiyarsa duk da yana son ta, ba zai kashe ta akan bukatunsa shi kaɗai ba, zai kashe dukiyarsa akan bukatun jama'a. Sai mutum ya yi haka tukuna, sannan a zo maganan sallah. Mutum yana da dukiya, a ce bukatun kansa kaɗai su ne a gaban shi. Ya ishe ku misali, wani biki da aka yi shi a Kano kwanan nan. Eh, kuna ganin da ake liƙi da dola, kuna ganin da aka sayi kwalliyar ango da miliyan 23. Ya jama'a, a halin da ƙasar nan take ciki, wani yana nan ba da naira 1,000 da za shi asibiti. Mutane suna kwana da yunwa, mutane suna kwana cikin rusassun gidaje, mutane suna kasa sa yaransu a makaranta, mutane suna kasa aurar da 'yan matansu. Amma a biki ƙwaya ɗaya aka kashe waɗannan maƙudan kuɗin, kuma ana bayyanawa mutane suna gani. Yanzu waɗanda suke irin wannan sun yarda cewa dukiyar nan da Allah ya ba su, ya ba su ne akan su yi aikin da Allah yake so, su kashe wa jama'a ko su kashe wa kansu su kadai. A wannan dukkan alamu da ya nuna sun ɗauka irin ta ƙaruna ne, inna ma utitu ala ilmin indi, ni na nemo kuɗi na, ni zan kashe yanda na ga dama akan bukatuna. Allah ya ce ba haka ba, imani bai zauna ba. In dai mutum ya ɗauki dukiya da ke hannunsa, nashi ne, dukiyarsa ce, zai kashe ta yadda ya ga dama. Allah ya ce sai wanda ya kashe dukiya duk da yana son ta, zawil qurba, ya taimaka ma 'yan uwansa na kusa a cikin danginsa, ya yaye musu talauci. Kana da dukiya, a samu yayyunka da ƙanninka suna rayuwa mai kyau, ba kai kaɗai kake jin daɗi a cikin dukiyarka, ‘yan uwanka suna shan wahala ba. Wannan ya nuna baka san ma'anar dukiya ba, baka yi aiki da dukiya yanda Allah yake so ba. Kana da dukiya, a samu cewa iyayenka suna cikin jin daɗi su ma, ba sai matanka da 'ya'yanka ba. Ka kiwata su su yi ƙulƙul kaman kajin gidan gona. Wannan ba shi ne ma'anar dukiya ta yi amfani ba. A samu waɗansu ma a cikin danginka su ma sun wadata, su ma suna amfana. Wannan shi ne dukiya ta yi amfani. Sannan sai ce wal yatama. In wa muna ganewa, ba ka yi imani da ranar lahira ba, sallarka ba za ta yi maka amfani ba sai dukiyarka tana amfanan marayu. Nawa kake ba marayu a cikin abin da Allah ya baka? Nawa ne marayu suke samu daga cikin dukiyar da suke shigowa hannunka? Ya ce wal masakina, da miskinai, wato su ne talakawa. Unguwarku akwai talakawa, ƙauyenku akwai talakawa, a cikin gari kana ganin talakawa. Nawa ka ɗauka ka ba su? Yanzu misalin wancan miliyan 23 da aka ɗauka aka ce an sayi kwalliyar ango, idan aka ɗebe su, abin da matsalan talaka nawa za a share? Miliyan 23. Eh? Eh, na amarya ne, ba kuɗin Najeriya ba. Na ango kuɗin Najeriya miliyan 23 ko? To yanzu aka samu mutane 23, duk wanda yake da matsalar da bata wuce miliyan 1 ba, aka warware ta, ba rage matsala cikin jama'a ba? Haka Allah yake so a dinga yi. Ba dukiyarka ce taka ta kanka sai inda ka ga dama za ka yi da ita ba. Wannan rashin fahimtar addini ne. Allah ya ce wabni sabili, wabni sabil, da matafiyi, ɗan tafarki, ɗan tafarki. Nawa ne mutumin da ke matafiyi ka taimaka masa da dukiyarka? Wa fir riqabi, da wanda ka taimaka wajen ‘yanci, waɗansu na nan an rubuta musu kuɗin fansa. Wasa'ilina ko da masu tambaya, mu ɗauka masu bara, suna zagaya suna tambaya, waɗanda ba su ɓoye talaucinsu ba, ba su iya haƙuri da talaucinsu ba. Za mutane biyu ne, akwai asa'ilu, akwai almahrum.
Wani ko mutuwa zai yi ba zai ci ma ga matsalar shi ba. To shine al-mahrum. Sai dai kai a bisa hangen nesan ka, ka fahimci yana da buƙata ka taimake shi. Akwai kuma as-sa'il, wanda zai ce maka ban miƙo fi sabilillahi, yana da haƙƙi, yana da haƙƙi. Ai muna jin irinsu a bakin ƙofofin masallaci. Wani makaho ne zai ce maka ga halin da yake ciki, baya gani, yana da iyalai ba su ci abinci ba, yana da yara ba sa zuwa makaranta, suna da haƙƙi a ciki ba. Wata rana wani mutum ya zo masallaci ya miƙe yana magana, annabi saurare shi, ku saurare shi, in kun san da rabonsa a hannunku ku bashi. Wanda ya san babu rabonsa a hannunsa yana da ansan da zai gaya ma Allah ran tashin alƙiyama, sai ga wani yayi bara amma baka bani abin da zan bashi ba. To kaga sai mutum ya mirsisi. Amma idan ka san Allah ya ajiye wani abu a hannunka, ai kaga an jiga maka aiki ko? An jiga maka aiki. Saboda haka dukiya idan aka same ta, to tana da lissafi, tana da yanda aka ce a yi da ita. Ba sa ta ake a gaba a yi abin da aka ga dama ba. A'a, wannan kuskure ne. Ya ce wa firriƙabi, da masu ‘yanci, masu neman ‘yanci. Yanzu ba mu da bayi, amma muna da ‘yan fursuna wanda aka tsere su a gidan prison. Wani an rubuta masa tara ta shekara ɗaya ko ₦10,000. In ka je gidan yari za ka sami irin wannan da yawa. An tsare shi ne shekara ɗaya akan ba zai iya samo 10,000 ya bayar ba. Yanzu ka shiga gidan yari da 100,000, mutum nawa za ka ‘yanta? Mutum nawa za ka fitar daga cikin wannan ƙangin? Ka je Suleja ka gani. Da ai muna zuwa prison na Suleja. Za a fito maka da ɗaurarru waɗanda za a ce maka waɗannan gwamnati ta yarda a biya wasu kuɗi a fanshe su. Wannan an rubuta masa kaza, akwai na 10,000, akwai na 30,000, akwai na 50,000. Haka za ka cinikin kamar cinikin raguna. Ka biya a saki mutum. Ba ka ‘yanta shi ba? Ka ‘yanta shi. Kwanaki nake jin wani malami yana ba da bayani ziyarar da suka kai irin wannan gidan yari. Suka samu wani mutum da aka tsare shi ya kai shekara 7 a gidan yari. Kuma tsautsayi ne ya faɗa masa, ba a yi dogon bincike ba. Suka biya taron aka sake shi. Suka biya tara aka sake shi. Saboda haka yan uwa, irin wannan ake so a dinga yi da dukiya, ba a yi ta bushasha a biki ba. Mun ga bikin wane, irin abun da ya kashe, ku jira namu. Yanzu Kanawa abin da suke cewa shine a jira na Maliya. Kun san Maliya? Barau Jibrin kenan. Yanzu nasa ake jira a Disamba. Wannan duk nafila ne. Allah shirye su. Allah shirye ku su Barau. Su Kwankwaso, Allah shirye ku. Ba wannan bai kamata ku dinga da dukiya ba. Talaka suna faɗuwa suna mutuwa da yunwa. Eh, ba wannan ya kamata ku yi ba. Ku yi abin da Allah zai karɓa, ku ji daɗi a nan, ku je can ma wajen Allah ku ji daɗi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, ko wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Haka aka gaya ma Ƙaruna, amma bai ji ba ai ko? Da suka ce kar ka manta rabonka na lahira a duniya.
Kuma ka kyautata yanda Allah ya kyautata maka. To kuma Somaliya abin da ya kamata ku yi kenan. Allah ba su ikon yi. To kaga sannan sai maganar sallah ta zo ko? Duk sai an yi wannan abu guda shida. Sai an yi shida. Ita na shidan, ita ma tana neman abu guda shida. Ita ce wa atal mala ala hubbi. Kana da dukiya, an san kana son dukiyarka, amma ka daure ka bayar. Sai aka gaya maka abu guda shida: zawil qurba, al-yatama, al-masakini, ibn sabil, as-sa'ilina, ar-riqab, fir riqab. Kaga abu shida. To sannan sai aka ce wa aqama salata. To sannan aka tsaye da sallah. In dai kana da dukiya, sai ka ba da ita a hanyar da Allah yake so, sannan sallar ka za ta maka amfani. Sannan me? Wa ata zakata. Kun ga har yanzu dukiya kenan ko? Ya bayar da zakka. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu. Da masu cika alƙawari idan sun yi alƙawari. Kowane alƙawari kai ka samu ka cika, ka zamanto mai cika alƙawari, sannan sallar ka za ta maka amfani. Kar ka zamana wanda baka cika alƙawari. In ka ce za ka zo ƙarfe kaza, ta same ka a haka. Za ka je aiki ƙarfe kaza, ka tashi ƙarfe kaza, shine aikin inda aka ɗauke ka a gwamnati, aka baka ofa, ake biyan ka albashi. Za ka fara aiki kullum ƙarfe kaza, ka tashi ƙarfe kaza. To ka tabbatar da kana yin haka. Ka tabbatar da kana yin haka. Shine za ka ce halaliyarka, shine zai maka albarka. In ba haka ba, albashin ba zai maka albarka ba. Haka idan ka yi alƙawari da mutum za ka masa aiki, tela ne kai, ina tela? Kun yi alƙawari da mutum rana kaza zai zo karɓi ɗinkinsa, to kada ya zo a ce a ɗora ma nefa, kada ya zo a ɗora ma mai aikin hannu. A yi alƙawarin da za a cika. Ina mai zaman gidan haya? Ka yi alƙawari da mutum, ka shiga gidansa, za ka dinga biyansa a Disamba. To wannan tuna muku Disamba ta kusa. Disamba ta kusa. Ina mai hayan shago? Za ka biya a Disamba ko? Disamba nawa? 31st ko? To ta kusa. Ka yi ƙoƙari ka tanadi kuɗin mutane. Babu dalilin da za ka zauna a gidan mutum haya, sai lokacin biya ya ka zo ka kama masa ƙabli da bari. Baka san halin da ake ciki a ƙasar ba, baka san kaza da kaza ba, wannan bata shafe shi ba. Ka zamanto mai cika alƙawari. Yau abin da ya lalata mana rayuwa, rashin cika alƙawari. To ka zamanto mai cika alƙawari. Yara ne da kai a makaranta, an yi alƙawarin kuɗin makaranta, to ba sai ana tsallin baɗake da kai ba, ka dinga tanadan kuɗinsu. Idan mutum yana son cika alƙawari, ko asusu yana iya yi, yana iya yi. Ka ɗauki hayan shago, za ka biya a shekara, to sai ka yi lissafin kowane wata ya kama nawa, ko kowace rana, kowane sati ya kama nawa, kowace rana ya kama nawa, sai kana tsinka kana ajiyewa. Za a ji kunya? Ba za a ji kunya ba. Disamba tana zuwa sai ka fasa asusun, a yi lissafi, ka miƙa musu kayansu, sai ka yi mutunci a idon mutane, sai a zauna lafiya. To sai na shida daga cikin ƙaddara, wasabirina fil ba'sa'i, da masu yin haƙuri a cikin halin ƙunci. Yanzu Najeriya a cikin halin me muke? Cikin halin me muke a Najeriya? Ba muna cikin halin ƙunci ba? Ana babu babu? To yanzu ne kamata a gane kai mai yarda da ƙaddara ne ko ba shi ba ne. Kai mai yarda da ƙaddara ne ko ba shi ba ne. Ka yarda wannan abu da ya faru ƙaddara ce kuma da sanin Allah. Da sanin Allah. Sai ka yi haƙuri, ba kai kaɗai suke jin garin ba. Kada wannan ya zama dama a wajenka na cutar wani, ka ce tunda an cuce ka, to kai ma bari ka cuci wani. Kada zama dalili a wurinka na zagin waɗansu mutane, zagin waɗansu mutane, da fatan mutuwan waɗansu mutane. Eh? Duk ba wanda ba a yi yanzu ko? Ana fatan wasu su mutu. Don sun mutu matsalar ta ƙare ne? Ai matsala ba ta ƙare ba ai. Ka ɗauka matsalar nan Allah na sane da ita, kuma ba mutum ɗaya jawo ta ba ko? Ba mutum ɗaya jawo ta ba. A same ka mai haƙuri a cikin halin ƙunci. Waddar ra'i, a same ka mai haƙuri a cikin halin rashin lafiya. Kana fama da rashin lafiya, a same ka mai haƙuri. Kar ka dinga raki, kana wani washi-washi, a same ka mai haƙuri. Kada Allah ya ɗora maka ciwo cikin dare, da safe ka fito ga mutane, ai ka ɗauka ma za ka mutu. Kai haƙuri, Allah ya baka ladanka. Wa hinal ba'as, kai haƙuri a lokacin yaƙi, lokacin arangama. Kar ka gudu daga kafirai, ka tsaya ka kare mutuncin musulunci, ka tsaya ka kare mutuncin musulunci. Allah ce to ulaika alladhina sadaqu, waɗanda suka aiwatar da waɗannan ƙa'idoji, to su ne suke gaske da gaskiyar imani. Duk wanda ba haka yake ba, ƙaryar imani yake yi. Mai imani na gaskiya, ulaika humul mu'minuna haqqan, to su ne wa'annan, su ne waɗanda suka yi wannan. Wa ulaika humul muttaqun, kuma su ne masu tsoron Allah. In ka ji an ce maka masu tsoron Allah, to su ne masu waɗannan siffofin da aka lissafa guda 13 suna aiwatar da su. Siffofi ne ga sunan guda 13, to su ne siffofi na ula'ikan ladina sadaku, su ne siffofi na ula'ika humul muttaquna. Allah samu dace. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna, wato rabe-raben imani wato ya kasu kashi 60 da wani abu, 60 da wani abu. Abubuwa na imani guda 60 da wani abu ne. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, bid'un wa sab'una shu'ba, kai sun haura 70 ma. A cikin wata riwaya sun haura 70. Fa'alaha qawlu la ilaha illallah, mafi kololuwar imani shine faɗin la ilaha illallah, wanda shine musulunci. Kololuwar imani shine mutum ya ambaci Allah sai babu an bauta da cancanta sai Allah. Kaga musulunci kenan ko?
Saboda haka babu abin da zaka faɗa daga dukkan abin da zaka ce irin a same ka da faɗin la ilaha illallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu abin da mutum zai faɗa sama da la ilaha illallah. Duk abin da mutum ya faɗa a wuni na karance-karance da addu'o'i, to ba su kai darajar mutumin da ya la ilaha illallah kafa 100 ba. Sun samu ne kada rana ta fito ta faɗi ba ka yi la ilaha illallah kafa 100 ba. In son samu ne a same ka da albaqiyatu salihat, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. A same ka kai wa'annan so ɗari ɗari, ai ka more, ai ka more. Allah ya ba mu ikon yi. Yace wa adanaha, mafi kankanta daga cikin su, imaqatul adha ani tariq, kauda abun da zai cutar da mutane daga kan hanya. Ka ɗauki wata kwalba ko wata ƙusa ko wani ƙarfe mai tsini ko wani dutse, wanda tunanin wani taka da tayan mota zai tsalle harbi wani, sai ka hango shi akan hanya babu haɗari, sai ka je ka ɗauke, sai ka samu lada na ka kuɓutar da abin da zai cutar da musulmi. A tsakanin waɗannan guda biyun, a nan aikin imani yake. An gaya maka mafi girma, kuma an gaya maka mafi ƙanƙanta. Sai ce daga cikinsu akwai alhaya, jin kunya, shi ma shu'batun min al-iman, shi ma yanki ne na imani. In ka ga mutum yana da jin kunya, to ma'anan yana da imani kenan, domin jin kunya imani ne. Mu kuma yau mai muka ɗauka? Jin kunya ƙauyanci ne, ko? Haka muka ɗauka a yau, jin kunya ƙauyanci, alhalin jin kunya imani ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana siffanta shi da jin kunya irin jin kunyan budurwa, amma budurwar ta da, ba budurwar yanzu ba ko? Eh, budurwar irin ta da. Yanzu wata budurwar abin da za ta yi namiji ma ba zai yi ba. Ba ga suna TikTok ba? Daga yarinya budurwa tana tiƙa rawa, eh? Tana gwatsewa a cikin mutane suna ganin allanta, duk duniya na ganin ta. Kuma da iyayenta a ƙasa, wasu sun gan za su ganta sun santa, amma ga irin abin take yi. Ina maganan kunya a nan? Kunya yana daga cikin imani. Wannan shine tambaya na, ita ce tambaya ta 156, sai tambaya ta 157. Malam ya ce bima fassara ulama'u hadhihi shu'ab, da me malamai suka fassara wannan rabe-raben imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 63, a 60 da wani abu ko 70 da wani abu. Ya za a gane tunda ba a lissafa su an ce kaza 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 ne ba? Sai malam ya ce ga ansa, jawab: qad addaha jama'atun, wasu jama'o'i sun lissafa su, min shurrahil hadith, daga cikin masu sharhin hadithi sun hararo waɗannan abubuwa, sun yi magana a kansu. Wa sannafu fiha at-tasanif, sun rubuta littattafai akan haka.
Fa ajadu, sun kyautata abin da suka yi na rubutun, sun rubuta littattafai kuma sun kyautata rubutun. Wa afadu, suka amfanar, suka amfanar. Kamar wani littafi yana nan, Al-Minhaj fi Shu'abil Iman, na babban malami Abu Abdullahi Al-Husaini ibn Al-Hassan Al-Halimi. Littafi ne mai kyau wanda ya magana kan Shu'abul Iman. Yake cewa walakin laysa ma'rifatu tidadaha shartan fil imani. Amma kuma ba a ce in baka san su ba kana da matsala cikin musulunci ba, a'a, ba a ce haka ba. Ba a ce dole sai ka san su wane ne 70 da wani abu ɗin nan ko 60 da wani abu ɗin ba. Ba a ce dole sai ka san su ba. Bal ya kafi al'imanu biha jumlatan. Ya ishi mutum a ce ya yi imani da su a dunkule, ya yarda cewa dukkansu wato ɓangarori ne na imani. Wa hiya la takhruju min anil kitabi was sunna, ba ta fitar da mutum daga bin littafin Allah da sunna. Fa 'ala al-abdi imtithalu awamiriha wajtinabu zawajiriha. Shi abin da ake so dai shine bawa ya kwatanta aiki da su, ya nisanci kuma gargaɗin da suka yi. Idan ka san su, ka yi ƙoƙarin ka aiki da su. Na hani, ka yi ƙoƙari ka hannu daga abin da suka hana. Wa tasdiqu akhbarihima, da gaskata labarinsu. Wa qad istakmala shu'ab al-iman. Wannan wato nau abin nan shu'uba nan na imani, wato rabe-raben imanin nan, wato sun kammala, wato suna nan a cikin musulunci. Za mu zo mu ji yadda malamai suka rarraba su. Wallazi adduhu haqqun kullihi fi umuri iman. Abinda malamai suka lissafo na shu'abul imani ɗin nan suna nan dukkansu a cikin al'amuran nan ke za ka samu imani. Ba waɗansu abu ne baƙi ba. Idan aka zo aka faɗe su, za ka ji ma duk ka san su. Duk da suna nan a cikin musulunci. Walakin alqata bi annahu huwa muradun nabi sallallahu alaihi wasallama bi hadha alhadith yahtaju ila tawqif. Wato mutum ya yanke ya ce wayannan su da malamai suka lissafo ɗin nan, a ce su ne zahirin abin da annabi yake faɗa da ya ce 60 da wani abu ko 70 da wani abu. Abin da malamai suka hararo suka rubuta ba lallai ne a zama shi ne tabbas wanda annabi yake faɗa ba. An gano wannan? Wato sun yi ƙoƙari ne dai sun hararo abubuwan da aka yi magana a kansu na addini masu kyau, to sai a ce wannan ma muna tsammani yana ciki, wannan ma muna tsammani yana ciki. Haka suka rinƙa musu, haka suka rinƙa musu. Saboda haka a darasi na gaba za mu zo mu ji yadda malamai suka kasa su. Akwai ayyukan zuciya guda 24, suna daga cikin rabe-raben imani guda 24.
ayyuka ne na zuciya. Sannan za mu zo mu ji guda bakwai ayyuka ne na harshe. Guda bakwai ayyuka ne na harshe. Za mu zo mu ji kuma guda 38 ayyuka ne na gangan jiki. Ayyuka ne na gangan jiki. Da wayannan ka haɗa su za ka samu 69. Za ka samu 69. Wayannan su ne shu'abul iman da malamai suka hararo a cikin wannan darasi na cewa a wani hadithin ya ce 60 da wani abu, wani hadithin ya ce 70 da wani abu. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya sake haɗa mu a darasi na gaba. Za mu zo mu ji su a cikin darasi na gaba, darasi na 158 insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.